Shine imani ko? Shi yasa Allah ya ce qalatil a'rabu amanna, sai Allah ya ce qul lan tu'minu walakin me? Qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sun ce sun yi imani, sai Allah ya ce ina, har yanzu ku ce dai kun mika wuya, har yanzu imani bai shiga cikin zuciyarku ba. Ai dole sai imani ya shiga cikin zuciyarka ya ɗirsa da gaske, imanin ka yake zama mai imani. Shi yasa Abu Talib ammin Annabi Muhammad, kuma ko da imani ya ɗirsa a zuciyarka, in baka faɗi kalmar ba, baka zama musulmi ba. Kaga Abu Talib wannan faɗin, wato imani yadda da Annabi bai tseratar da shi ba. Kasancewa ya yi yadda cewa har ma baiti ya ka yake cewa raditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan al bariyati dinan, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasadu fi turabi dafinan. Yake faɗi ma Annabi Muhammad lokacin da Quraisha suke so su ga bayan Annabi, sai ce raditu bi anna dina Muhammadin. Kai bar ku jin gaya muku, na dafa addinin Annabi shine mafi alherin addini a duniya. Yake faɗi ma Annabi cewa wallahi lan yasulu ilayka bi jam'ihim, wa'annan mutanen da kake ganin su maƙiyan nan ba su isa ba in ina raye su to su taɓa ka. In ko kaga sun taɓa ka, ƙasa ya rufe idona ne. Amma rashin faɗin kalmar ba ita ta kama shi matsala ba. Shi yasa Abdullahi Gwandu yake cewa walau nafa'at qurba fihi marada Abu Talibin ammun nabiyyi wa tarihu. Haka ya kawo cikin baitinsa. Idan da kusanci yakan amfana da mutum ba wai imaninka da Allah ba, to da wannan kusancin ya amfanar da Abu Talib da tarihu, shine baban Annabi Ibrahim. Da Annabi Ibrahim ya zo yana faɗi ma mahaifinsa, laqad kuntum wa aba'ukum fi dalalin mubin, qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin, har dai zuwa da ƙarshen aya. Da a ce wannan yana amfanarwa, zai amfanar da wa? Da a ce kusanci yana amfanar da mutum ba imani ba, da sai mu ce matan Annabi Nuhu ya kamata ta tsira. Allah ya ce daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata mi a wa daraballahu masalan lillazina amanu, haka ne, daraballahu masalan lillazina kafaru, ya take, daraba Allahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a qila dukhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah ya ce an buga makafirai fa a misali akan matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu. Sun kasance ƙarƙashin bayi na salihai, sai suka yaudare su. Kusancinsu matan Annabi Nuhu, kusancinta da Annabi Nuhu bai amfana mata komai ba saboda bata yi imani da shi ba. Matan Annabi Lutu, kusancinta da Annabi Lutu bai amfana mata da komai ba saboda bata yi imani da shi ba. Amma ko ka san cewa a inda ake magana cewa Abu Talib bai fai imani da Annabi bai mutu, amma sai ga 'yan Shi'a suna cewa wannan ƙarya ne, Abu Talib musulmi ne. Kai wasu ma suka ce ba ma musulmi ne kaɗai ba, annabi ne shi ma. Ya gaji wani abu gwangwara kwai wa Annabi Abi Talib, annabi Abu Talib. Ko ya gaji abin ne, abin ko daɗin ji babu. Duk yadda kake son Abu Talib, baka kai Allah son sa ba. Shi Allah shi ya bama kansa hukuncin komai a hannunsa. Kai ka isa ka hukunta abin da Allah bai hukunta ba? Shi yasa Allah ya ce laisa alayka hudahum, kai annabi baka da shiriyarsu a hannunka, walakin Allah yahdi man yasha. Amma wallahi Abu Talib ya mutu ba musulmi ba, amma sai shi suka ce ƙarya ne. To idan sun ce maka ya mutu a matsayin musulmi, kowane irin sahabi da lokacin da ya musulunta da shekarar da ya musulunta har wata, shi wata shekara ya musulunta? Babu, bai musulunta ba. Duk wanda ya